Abubuwan da suka biyo bayan auren mai martaba Sarkin Daura ɗan shekaru 90 da yarinya budurwa 'yar shekara 20. A ranar Asabar ɗin da ta gabata, 11 ga watan Disambar 2021 ne dai Sarkin Daura mai martaba Alhaji Faruk Umar Faruk, mai kusan kimanin shekaru 100 a duniya, ya gwangwaje da sabuwar amaryarsa, wato Aisha Iro Mai Kano, 'yar kimanin shekaru 20 da haihuwa. Sarkin dai, wanda aka haife shi a shekarar 1931, ya angwance da sahibar tasa ne a wani ƙwarya-ƙwaryar biki bayan da suka ɗauki gajeren lokaci suna sharɓar soyayya. An dai ɗaura auren akan sadaki kuɗi naira miliyan 1 lakadan da angon ya biya ga amaryar tasa, wacce ya ce ga fagacin Katsina, Alhaji Iro Mai Kano.
Ya ba da aurenta ga mai martaba Sarkin Daura Alhaji Umar Faruk Umar bisa sadaki miliyan 1. Kuma mai girma magajin garin Daura ya wakilci ɗan uwansa, ya ansa masa wannan aure bisa sharuɗa na addinin Musulunci. Duk wanda ke nan wurin ya zama shaida akan haka. Ya ƙara salati 10 ga
A gaya jama'a ta zo.
بسم الله الرحمن الرحيم. وصالحين من عباده. آمين. برحمتك يا ارحم الراحمين يا رب العالمين. خير كل ما ولا كلينا زوجته اياها، زوجته اياها، زوجته اياها. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما.
Sai dai wata majiya ta tsegunta wa jaridar Daily Nigerian cewa sarkin fa mutum ne da ya yi ƙaurin suna wajen auri saki, domin ya auri 'yan mata sun kai huɗu a cikin shekaru 6 kacal da suka gabata. To bayan ɓulla da fantsamar wannan labarin a shafukan sada zumuntar yanar gizo na zamani, mutane da dama sun bayyana tare da tofa albarkacin bakinsu a kai ta hanyar tafka muhawara game da dacewa da rashin dacewar auren sarkin da wannan 'yar yarinya, bisa ga hujjojin da kowannensu ya dogara da shi, kamar yadda tashar Nagudu TV ta rairayo wasu daga cikinsu kamar haka. Hawwa'u Muhammad cewa ta yi, shi fa kuɗi ya yi, to samari kuna ji kuna gani, masu kuɗi suna kwashe komi, ga kuɗin, ga lada kuma suna kwashewa don sun fi ku sadaka. Sannan ga mumuwa da za mu ɗan kwantar muku da hankali mu rarrashe ku, duk suna ta kwashewa. Don Allah ku ci gaba da zaman kashe wando kuna cewa wai maza tsada suke, ya sun sai dai ku riƙa ganin mu a TV mun tafi abroad. Shi ku Abdullahi Dauda cewa yi, anya masu mulki da masu kuɗi za su bari talakawa suna auren masu kyau kuwa? Sai dai talakawa suna tarar kafin ta waye ko kuma kafin ta fara tsayawa gaban madubi tana ganewa tana da kyau, za a raba hanya. Allah ya ƙara bamu nagari, ya fi komai dacewa. Shi kuwa Mustapha Sani cewa yi, wallahi tsofaffin nan rigimar su ta yi yawa, ga su da son auren ƙananan yara amma ba za su iya gamsar da su ba. Haka wani makocinmu wallahi ya kai shekara 70 amma ya je ya auro yarinya 'yar shekara 17, gashi yanzu baya iya yi mata komai. Yau kusan wata 2 kenan bai sadu da ita ba, ko yana zaton ita ba ta buƙatar namiji ne? Shi kuwa Adamu Zumunta Alero cewa yi, to ina baki shawara ki mai biyayya yanda Allah da manzansa suka ce a yi wa miji, saboda duniyar gaba bakin komai bace ga mai jin tsoron Allah. Allah ya baku zaman lafiya mai albarka. Ita kuwa Nafisa Abubakar Usman Citta cewa ta yi, Allah sarki, ita kuma haka Allah ya yi, wannan shine mijinta. Shi kuwa Jibrin Sa'idu cewa yi, kwaɗayi ne ya kai ta kuɗi masu gidan rana, Allah ka ba mu arziki mai albarka. Shi kuwa Abdulmalik Babale cewa yi, kai malam, Allah ya mana tsari da talauci, yanzu haka fa wani ne aka ɗaga sama aka buga shi da ƙasa. Ita kuwa Fatima Ali Ahmad cewa ta yi, to ku ina ruwanku, babu wanda ya yi wa dole, kuɗi suka gani kuma suka yarda, kowa ta zo ta yagi rabanta ta yi gaba, kuma kowa ya san ƙalubalen gidan sarauta, kafin ya zama sarki ai bai yi hakan ba. Shi kuwa Habibullah Salisu cewa yi, Allah ka raba mu da magulmata, to me riban ku da kawo wannan labarin, sannan me ya laifinsa? Ku a gurin Allah bai yi laifi ba balle dokokin Yahudawa, dan yayi aure saki sai mene? Su matan ne suka ga za su iya, tunda dai ba auren dole aka yi musu ba. Shi ko KY Tebo cewa yi, Allah ya gafarta masa, da zallar tausa za ta kashe shi ta kwashe gadon su Maryama. Mai karatu na gaba. Ita kuwa Pretty Sa'adat da dariya ta buɗe tana cewa, Wayyo Allah na, ina masu kushe mun baby Ganduje na suna cewa yayi mun tsufa, to ga sarkin Dauran nan ya cire tsoro yayi abin da ya dace. Mu ma nan gaba kaɗan za ku amsa gayyata ɗaurin aure na da baby Khadimul Islam. Baban Abba, 'yan baƙin ciki sai dai su mutu. Shi kuwa Amiru Kaya cewa yi, In mun ce wasu mata na yaudarar samari su ce ƙarya aka yi musu. Ya ilahi, ko katin wayar samarinta da ta babbake iya za ta yi da hakkinsu, dan na san akwai samarin. Baba, Allah ya baka sa'arta. Shi ko Inyas mai gida gyaran ya cewa yi kutun melesi, idan an haɗa lissafi fa 110 kenan. Wallahi wannan rabon ta yi wayo kamar Bayern Munich da Barcelona. Shi kuwa Smart G cewa yi gaskiya ne baba, Ubangiji Allah ya sanya albarka a cikin aurenku, amma fa baba magana ta domin Allah ka yi mana shigo shigo ba zurfi. Wannan zazzafa budurwa haka, wannan irin tamu ce mu matasa. Shi ko Abdurrahman Aliyu cewa yi wannan yayi daidai, Allah ya ba su zama na lafiya da zuriya na gari. Komai aka yi a yanzu saboda lokaci na rashin da'a da hankali sai an mayar da shi abin tozarci. Idan addini ya yarda mu yi abu, to me na magana? Na tabbata da mai martaba sarki za shi hotel ya aikata masha ba za ku yi magana akai ba, amma tun da ya yi abin da Turawa da zamani na rashin hankali ba su amince ba, to ya yi laifi da abin magana.
Inda illar take, inda matsalar take, ita ma sai an yi auren, tunda ya haife ta ko ya yi jika da ita.
A rayuwar zaman
Duk sanda aka ce mutum yana girma, wasu buƙatuwarsa na ɗan adam sukan ragu. Duk da ana ganin shi a na namiji ba kamar mace ba, shi namiji lokacin da yake girma lokacin buƙatarsa ta fi ƙaruwa, amma kuma ba lallai yana da yawan buƙata, amma ba lallai ya samu lafiyar da zai iya wadatar da matar tasa ba. To ita kuma mace a lokacin da aka ce tana budurwa aka yi aure, a lokacin jikinta ya fara karɓar wani saƙo, sai ba za ta fahimci saƙon ba sai bayan shekaru. Yawa, ba za jikinta ba zai saba da wannan abin da wannan saƙon ba sai ta yi shekara 25 zuwa da 6 zuwa 30. Ita idan ta yi zuwa shekara 30, 25 da 6 da 7 da 8 zuwa 30, to lokacin ita ma ta riga jikinta ya saba ya karɓa, to lokacin za ta yi ta buƙatuwa over. To shi kuma a lokacin yana da buƙatar, amma kuma ba zai iya ba. Yana da buƙatar, ko da yana da lafiya, ko da ba shi da siga ko wani larura da ake tunanin za ta sa masa illa a jikinsa, ba shi da sanyi ko wani cuta dai da ake tunanin za ta kawo masa naƙasu a cikin zamantakewa aurensu, to sai ya zamana idan ta zo ita da tana da buƙata, to shi kuma yana da buƙata amma ba zai kai ta ba, sai ta zo tana cutuwa, sai ya zamana zai iya wata 2, wata 3 bai haɗu da ita ba. Ita kuma da za a ce kullum za su kasance tare, za ta fi kowa buƙatar haka, saboda lokacin take da buƙatar ta. To abin da ba ma ganewa, abin da iyaye ba sa ganewa kenan, ana matuƙar kuskure idan an magana ana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ai ya auri na Aisha. Manzon Allah ɗaya yake da mu?
Ba ɗaya bane ba, ina.
Allah ya bashi matansa nawa, Allah ya bashi. To don haka ku daina cewa iyaye za a haɗa nagartan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mu wanda ba mu taka ƙaramin karya ba.